Fuskantar ƙalubale da cin karo da hatsarce-hatsarce game da samun tuntuɓe yayin da'awa, wannan ba baƙon abu ne wanda malamai suke haɗuwa da shi, wanda sun gano hakan ne daga annabawan Allah salawatu rabbi wa salamuhu alaihim. Daga cikin annabawa akwai wanda aka kashe, daga cikin su akwai wanda aka ɗaure, daga cikin annabawa akwai wanda aka kora. Asali ma shugaban halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya hijira ya bar Makka bayan yunƙurin kashe shi da maƙiya addinin musulunci suke yi. An cutar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu su an kashe, wasu su an ɗaure. Daga cikin su akwai waɗanda aka riƙa azabtar da su har sai da aka sa suka zagi Allah, suka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai duka wannan jarrabawa ce da Allah ya wa mu'minai domin ya gwada ƙarfin imanin su subhanahu wa ta'ala. Wannan yana faruwa a lokaci bayan lokaci akan malaman addinin musulunci. A lokacin al-Imam Ahmad dan Hanbal haka ta faru tsakaninsa da sarakuna na wannan lokacin. Ya fuskanci tsangwama, ya fuskanci ƙalubale da shi da wasu malamai waɗanda suka yi fatawa akan mas'alar khalqul Qur'an. Wasu daga cikin malamai sun yi tauriya, wasu daga cikin malamai sun bi abin da ake so su faɗa, yayin da wasu cikin malamai suka yi sabati irin su al-Imam Ahmad dan Hanbal suka iya da su faɗi komai sai abin da yake gaskiya ne. Abin da muka gabatar muku na saƙon Sheikh Afakallahu Bauchi a jiya, wani saƙo ne buɗaɗɗe wanda Sheikh Afakallahu ya ba mu kuma muka isar muku game da matsayinsa game da gwamnan jihar Bauchi Alhaji Bala Muhammad Ƙauran Bauchi, cewa ya gano cewa Ƙauran Bauchi ɗin mutumin kirki ne, duba da kasancewar baya adawa da ɓangaren malaman sunna ko na ɗariƙa, kowane ɓangare yana gayyata su, sun gayyace shi yana halartar tarukansu. A bayan fatawoyi ya yi maganganu a kansa bisa kuskuren fahimta, bayan gaskiya ta bayyana gare shi ya tabbatar da wannan gaskiya, inda ya aika da saƙo na gaisuwa zuwa ga ɗaukacin malamai, ya kuma tabbatar da kasancewa tare da su irin su Sheikh Abdullahi Bala Lau da sauransu. Haka zalika Malam Afakallahu a cikin saƙon ya barranta da wata takarda wacce ya ce an saka a shafin sa, a cikin ta ana cewa ba a buƙatar wato wani malami ko ta ƙungiya su sa baki a cikin shari'ar su. Sai dai ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz Bauchi sun yi martani kala-kala game da kalaman Malam Afakallahu Bauchi. Da farko ma sun ƙaryata shi game da wancan takarda da yake kirarin cewa an saka a shafin sa. A cewar su wancan takarda ta fito ne daga ɓangaren Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, ba a kuma alaƙanta ta da shi Malam Afakallahu Bauchi ba. A cikin takardar an ga saƙo kamar haka ba tare da ambaton sunan Malam Afakallahu Bauchi ba a ciki.
Ga abin da wannan takarda ta ƙunsa: sanarwa da kuma togaciya. Mu almajiran Dr. Imam Idris Abdulaziz Bauchi muna gargaɗi da kuma jan hankali cewa kada wata ƙungiya ta kuskura ta sa baki a cikin matsalar malaminmu da gwamnatin Ƙaura, saboda gudun kada abin da ya faru a baya sake faruwa. Malaminmu ba ɗan wata ƙungiya ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, ma'ana yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Malaminmu Dr. Imam Idris Abdulaziz Bauchi akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu yake.
Babu shakka a cikin wannan takarda kwata-kwata ba ambaci sunan Malam Afakallahu Bauchi ba. Da wannan ne ɗaliban Dr. Idris suke ganin maganar da ya faɗa kawai ƙarya ce, domin takardar ba ta da alaƙa da shi kwata-kwata, takarda ce da take da alaƙa da Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Idan an sa ta a shafin sa, waye ya sanya? Shin da sunan Dr. Idris aka saka ko daga sunan wato da sunan ɗalibansa? Da haka bai dace Malam Afakallahu Bauchi ya barranta kansa da rubutun da ba shi ne ya ba ko ba alaƙanta wannan rubutu da shi ba. Haka zalika a cikin martaninsu sun nuna mamakin su ƙarara game da yadda ya kasa haƙuri da jarraba da yake ciki, tare da cewa hanyar da ya ɗauko hanya ce da take buƙatar hakan, domin duk wanda ya ce zai kira zuwa ga tauhidi, duk wanda ya ce zai kira zuwa ga Allah, dole zai fuskanci ƙalubale na ɗauri, wani lokacin ba zai iya fuskantar ƙalubale na kisan kai. Abin da ake nema mai da'awa shi ne duk irin jarraba da ya tsinci kansa ya haƙuri ya jure, kada ya furta abin da zai warware abin da yake akai na aƙida. Yana ɗaya daga abin da ya ba su mamaki cewarsa Ƙauran Bauchi Bala Muhammad kwata-kwata baya ƙin kowa, baya adawa da kowa, bai cutar da kowa ba. Wannan shine abin da ya gano, duk da kasancewar a baya ya sassauki Ƙauran Bauchin, ya faɗi abin da ya faɗa a kansa, musamman cikin abin da ya shafi rikicinsu da babban malami Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Sun nuna mamaki ƙarar game da yadda yake ganin Ƙauran Bauchi baya adawa da kowa, tare da tsohon tarihi da yake da shi na cece kuce tsakaninsa da Dr. Idris, wanda ya bayi ga ɗaure Dr. Idris a prison, wanda kuma ba iya ɗaliban Dr. Idris ba, gaba ɗaya malaman Ahlus Sunna har da su na ɓangaren Izala ɗin suka haɗa kan cewa abin da aka yi masa ba daidai ba ne. Domin ku kafafen sadarwa na zamani sun cika da martani sosai ga Ƙauran Bauchi game da ɗaure Dr. Idris game da caccakarsa, yayin da wasu ma suke mugunyar addu'a irin su Sheikh Ayyub Musa Lukuwa ga shi Ƙauran Bauchi game da abin da aka yi wa Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Ta aka duk wancan abin ya tashi daga sunan cutarwa a yau har Malam Afakallahu ya furta waɗannan kalaman? Sai dai wasu daga cikinsu na ganin dole a yi masa uzuri saboda ya tsinci kansa a wani yanayi wanda wataƙila ɗaurin da aka yi masa ne yake nema kansa mafita, sai ke gani zai iya yin taƙiyya ya faɗa abin da ya faɗa.
domin ya sama kansa mafita. Yayin da wasu ke cewa ma a binciki hankalinsa. Duka wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubale wanda Malam Afakallahu ya tsinci kansa da ya fuskanta bayan sakin wancan sako. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yanzu za mu gabatar muku da martanin ɗaya daga cikin ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, wanda ya ɗauko shirin da muka yi wanda muka isar da sako a cikinsa, ya sanya shi aka saurara, daga bisani ya martani a kai.
Rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu isa muku da saƙon Sheikh Afakallahu Bauchi, ɗaya daga cikin shahararrun ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, wanda ya shafe kimanin kwanaki 40 a tsare a hannun jami'an tsaro. Na samu tattauna da Sheikh Afakallahu Bauchi a jihar kai masa prison ɗin Bauchi, inda malam ya ba da labarin wasu saƙonni waɗanda ya aika ya sake su, musamman sako zuwa ga mai girma gwamnan jihar Bauchi, Alhaji Muhammad Bala Kaura Bauchi. Amma abin mamaki, saƙon bai isa gare shi ba. Ya ba wasu malamai ne wannan saƙon tun ba da kwanaki 40, daidai lokacin da jami'an tsaro suka gayyace shi ya faɗi wannan sako, amma kuma abin takaici saƙon bai je ba. A cikin wannan shiri da muke gabatarwa a yanzu, za mu je da Malam Afakallahu Bauchi ya bayyana wani sako ne ya faɗi a sirrance a isar zuwa ga mai girma gwamna ba ba isar ba. Haka zalika, a cikin wannan shiri za mu ji yadda malam ya jaddada matsayinsa da aƙidarsa da fahimtarsa game da gwamnan Bauchi a baya da abin da ya bayyana a gare shi, tare da aikawa da sako zuwa ga ɗaukaci na malaman sunna baki ɗaya, tun da kan Sheikh Abdullahi Bala Lau da kuma sauran malamai. Tun bayan kimanin kwanaki 40 da suka shuɗe, a lokacin da jami'an tsaro na jihar Bauchi suka gayyaci shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Afakallahu Bauchi, ba da jimawa ba malam ɗin ya saki wani sako ga al'umma, sako na musamman ga ɓangarori guda uku. Bangare na farko, ɗalibansa da masoyansa. Bangare na biyu, ɗaukacin malaman sunna, tun da kan jagoran ƙungiyar Izala Dr. Abdullahi Bala Lau Hafizahullah, Sheikh Kabiru Haruna Gombe Hafizahullah da sauran abokan da'awa. Sako na uku, sako na sirri zuwa ga mai girma gwamnan jihar. Sai dai kash, wannan saƙon na ƙarshe wanda malam ya ba da shi a keɓance a sirrance ga wasu malamai cewa su isa masa da wannan sako na musamman zuwa ga mai girma gwamnan jihar Bauchi, Alhaji Bala Muhammad Kauran Bauchi. Sam saƙon bai kai ga mai girma gwamna ba, wanda ake zargin cewa waɗanda aka ba saƙon ne suka danne wannan sako, ba su isar da shi zuwa ga mai girma gwamna ba. Abin tambaya anan shine, wannan wani sako ne? Na ziyarci Sheikh Afakallahu Bauchi, inda ya tabbatar mana cewa akwai saƙonni kamar haka waɗanda ke so a isar. Sako na farko, bayan faɗin bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ma'uthi rahmatan lil alamin. Malam ya ce, na ɗaya, sako ya same ni cewa an yi wani rubutu an yada a social media, abin takaici har da shafi na ba da yawuna ba, cewa wai ba na buƙatar wata ƙungiya ko wani malamin addini ya saka baki a lamarin shari'ar mu. Ba shakka wannan magana ta ci karo da abin da nake a kai. Kowa riga ya san cewa a tafiya ta ina tare da dukkan malaman sunna, don haka ina barranta kaina da wancan rubutu, sam ba da yawuna aka yada shi ba. Na biyu, ina so a sani cewa babu wani annabi wanda ya taɓa isar da wata da'awa shi kaɗai, face akwai waɗanda suke tare da shi. Allah subhanahu wataala na bamu labari game da annabi Nuhu. Allah ya ce, fa idza stawaita anta wa man ma'aka al fulk, idan ka daidaita da kai da waɗanda ke tare da kai akan jirgin ruwa. Kaga kenan annabi Nuhu akwai wasu waɗanda suke tare da shi suke taimakon da'awarsa. Allah madaukakin sarki na cewa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Mun fifita mutane sashi ga sashi, da haka ko kai waye akwai wani a saman ka, dole kasance tare da shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, alladhina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyya alladhi yajidunahu fil tawrati wal injili, har zuwa ƙarshen aya. Allah ubangiji yana siffanta annabi ya ce waɗanda ke bin manzo annabi ummiyi wanda suka same shi rubuce a cikin littafin su da at-taura da injila. Ƙarshe Allah ya ce fallazina amanu bihi, kaga waɗanda suka imani da shi annabi Muhammad, wa azzaruhu, suka karfafe shi, wa nasaruhu, suka taimake shi, wa taba'un nuran ladhi unzila ma'ahu, suka bi hasken da ke tare da shi. Kaga hatta annabi Allah ya tabbatar da cewa ko mutanen da suke taimaka masa, suke ƙarfafa sa, suke kasancewa tare da shi. To ya kuma ni in ce bana buƙatar gaggan al'umma irin waɗancan? Allah subhanahu wataala ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar. Muhammadu manzon Allah, duk da kusancinsa da Allah, sai Allah ya ambaci cewa akwai wasu bayi suna tare da shi, su ne sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba ma yin da'awa ku kadai, wannan fahimta ba ma tare da ita. Bisa wannan ga matsayata, ni Afakallahu ina tare da dukkan malaman sunna. Na yadda da shugabancin su Sheikh Abdullahi Bala Lau hafizahullah, da su Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a Malam Abdul Wahab, da su Sheikh Kabiru Haruna Gombe, da su Professor Mansur Sokoto, da dukkan iyayen malamai irin su Sheikh Bello Yabo. Ina tare da su Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, Dr. Bashir Ali Umar, Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu, Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya da sauran malaman sunna waɗanda na ambata da waɗanda ban ambata ba. Dukkan waɗannan malamai muna tare da su, aiki iri ɗaya muke yi.
Duk abin da ya shafe su ya shafe ni, duk abin da ya shafe ni ya shafe su. Na uku, Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu da bayyana gaskiya a duk sanda ta bayyana a gare mu tare da komawa kanta. A baya a ƙoƙarinmu da aiki da hakan ne ya sa muka faɗi abin da muka faɗi akan mai girma gwamna Alhaji Bala Muhammad Kauran Bauchi. Sai dai daga bisani ta bayyana a gare ni cewa mai girma gwamna mutumin kirki ne, mai son jama'a ne. Na yi nazari, na kasa tuno cin mutunci ko tozartawa da yi wa wani. Asali ma ta bayyana a gare ni cewa mai girma gwamna mutum ne mai son malamai daga kowane ɓangare. Yana amsa gayyatar malaman sunna, yana halartar tarurrukan su kamar da yake amsa gayyatar malaman ɗariƙa, yake halartar tarurrukan su. Bisa wannan nake cewa ina ba da haƙuri ga mai girma gwamna tare da neman yafiyarsa akan kuskuren fahimtar da na yi masa gami da kalaman da na furta a kansa a baya, kuma nake nadama akan su a yanzu. Ba don komai ba na faɗi haka sai dan na san cewa Allah zai tambaye ni a kai ranar gobe alkiyama, ba don tsoron abin halitta ba. Inda a ce wani alkhairi na mai girma gwamna bai bayyana a gare ni ba, inda a ce munanta masa zato da nake a baya gaskata a kansa, to da ba wani abin halitta da zan ji tsoro har in canja ra'ayina. Kawai dai na faɗi abin da na faɗi ne a kansa saboda na san cewa ba ni da amsar da zan baiwa Allah akan kalaman da ne a kansa ranar gobe alkiyama, matuƙar ban nemi yafiyarsa na fito na bayyana wa al'umma ba. Don haka ina ƙara neman yafiyar mai girma gwamna akan kuskure na na baya. Ina shaidawa al'umma mai girma gwamna ba maƙiyina ba ne, ba kuma maƙiyin al'umma ba ne. Kawai dai yana son dukkan al'ummarsa, yana girmama su, yana so a zauna lafiya. Kuma mu ma kullum abin da muke karantar da ɗalibanmu kenan. A ƙarshe ina roƙon Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a jihar ta Bauchi da Najeriya baki ɗaya. Ina miƙa gaisuwa ga dukkan malaman sunna. Sheikh Abdullahi Balalau hafizahullah, Sheikh Kabiru Haruna Gombe hafizahullah, Malam Abdulwahab Abdullah hafizahullah, Dr. Sani Rijiyar Lemo hafizahullah, Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu hafizahullah, Dr. Bashir Ali Umar hafizahullah, Dr. Ibrahim Disina hafizahullah, Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum hafizahullah, babban malami na Dr. Idris Abdulaziz Bauchi hafizahullah. Dukkansu da waɗanda na ambata da waɗanda ban ambata ba, ina gaishe su gaba ɗaya tare da yi muku fatan alkhairi. Ina roƙon Allah ya taimaki sunna, ya taimaki addinin musulunci, ya ba mu lafiya da aminci, ya ba mu rayuwa mai kyau, ya fitar da mu daga halin da ƙasar mu take ciki. Waɗannan su ne kalamai na Sheikh Afakallahu Bauchi waɗanda ya furta mini a ziyarar da na kai masa. Ba shakka malam ya yi kalamai da suka ƙayatar da ni, suka burge ni a irin wannan yanayin. Ba shakka yana da kyau duk lokacin da mutum ya faɗi wani abu akan wani, daga baya ta bayyana a gare shi cewa abin da ka faɗi akan wani kuskure ne, ya fito ya bayyana wa al'umma, ba shakka ya kyauta. Da haka abin da na faɗa kenan daga abin da na ji. Muna sa rai bayan fitowar malam Afakallahu za mu ji sama da haka daga bakinsa. Abin da ya bani sha'awa da malam shine duk kalaman da ya faɗa sai da jaddada mana tsoron Allah ne sa ya furta su, domin ya san ba shi da cikakkiyar amsar da zai ba Allah gaba da abin da ya faɗi akan Kauran Bauchi. Inda ku a ce gaskiya ta bayyana gare shi cewa a Kauran Bauchi ba shi da alkhairin da za a faɗa, to fa sai dai in halaka shi za a halaka shi. Don haka yayin da gaskiya ta bayyana a gare shi babu wata amsa da zai iya bayarwa game da abubuwan da yake faɗi. Hakan ce ta sa ƙarshe fito janye daga waɗancan kalamai. Ba shakka ya cika jarumi, ya cika a jinjina masa, domin jarumta shine komawa kan gaskiya a lokacin da ta bayyana ga mutum, ba jajircewa akan kuskure ba ta bayyana ga mutum kuskure ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku yi haƙuri, ɗazu mun fara a bidiyon farko da na fara sai ya zamanto cewa ya yanke, sannan na sake sa na biyu, sannan na ƙara sa na biyu kenan, shine wannan na biyun kenan. To kun ji bayanan da Afakallah ya zamanto cewa ya yi daga prison, ya kuma turo da Abu Aisha wanda yake da wannan gidan TV na Ta'alim, wanda kun ji daga bakin shi irin abubuwan da ya zamanto cewa Afakallah ya faɗa. To Allah ya sa wa'annan bayanan da ya zamanto cewa Afakallah ya yi, mu kalle su kuma mu ji su da kunnen basira, kuma mu kalle su da idon basira. Wato wannan maganganu da ya zamanto cewa Afakallah ya yi, wallahi tallahi ya rusa kanshi. Don ba za mu ce ya rusa da'awar Dr. Idris ba, a'a, sai dai mu ce ya rusa kanshi. Kuma abin da nake so in faɗa muku jama'a, kowane malami yana da ɗalibai.
A cikin ɗalibansa akwai ɗaliban da suke zamanto cewa wato jarrabawa ga kai a matsayinka na malami. Akwai ɗaliban da suke zamanto cewa jarrabawa ne, su wa'innan ɗaliban suna zamanto cewa jarrabawa ne a wajenka kai wannan wato ainihin wato wannan malamin. Wannan kuma tun daga magabata an sami ire-iren wa'innan ɗaliban. To Afakallah wallahi tallahi jarrabawa ne ga Dr. Idris, jarrabawa ne a matsayin shi na ɗalibi ga Dr. Idris. To yana ɗaya daga cikin malaman da suka zamanto cewa mashi jarrabawa a gare shi. Wannan maganganun wallahi tallahi in ma sa Afakallah aka yi yayi wannan maganar cewa idan yayi wannan maganar shine za a ba da dama a sake shi, to wallahi tallahi ya rusa kanshi, ya rusa kanshi. Idan kuma shine a raɗin kanshi yake ganin cewa matsi da takura in ba ya fito ya rusa abubuwan da ya gina su a baya ba, bi ma'ana in ba ya fito ya rusa abubuwa da ya zamanto cewa ya gina su a baya ya wanke kanshi, ba zai iya fita ba. To wannan ya rusa tauhidin da yake da'awar ta a kai, ya riga da ya rusa ta. Wallahi idan akwai kuskure da zan iya da na kwana biyu ban gani ba a cikin rayuwata, to wallahi tallahi babu abin da na gani irin na tashin hankali irin wannan bayanan da Afakallah ya turo da shi. Me aka yi maka? Wani irin damuwa ka shiga da har zai zamanto cewa za ka zo kana faɗan wasu maganganu wanda daga baya sai ka ce baka cikin hayyacinka? Babu mai hankali da zai ji wannan maganar wallahi tallahi ya ce Afakallah yana da hankali. Babu mutum ɗaya da zai ji wannan maganganun da ya zamanto cewa Afakallah wai ya turo da shi, sannan wai ya ma Afakallah kallo na mai hankali, wallahi tallahi babu. Sai dai wanda dama wanda ɗan son zuciya ne, to shikenan. Yanzu wannan abin da kuka ga da aka to aka yi wannan abin, to an buɗe ƙofar fitina kenan, an buɗe ƙofar fitina kenan. Za kuma ku ce na gaya muku, za ku ce na gaya muku wannan maganganun da ya zamanto cewa, domin yanzu Afakallah yana so ya nuna hatta Dr. Idris yana kan kuskure ne, kuma yana bin Dr. Idris akan kuskure ne. Ai kowa ya san duk faɗan da Afakallah yake yi yana nuna cewa yana tare, yana taya Dr. Idris ne da awar tauhidi. To yanzu yana so ya nuna ma duniya cewa yanzu baya tare da Dr. Idris. Shi yasa nake gaya muku cewa Afakallah jarrabawa ne a wajen Dr. Idris, kuma jarrabawa ne mu a karan kanmu a cikin da'awar Ahlus sunna. Wallahi tallahi Afakallah jarrabawa ce, jarrabawa ne. Amma in ba haka ba, bari in ɗauko muku daga farko dangane da dalilan da suka sa aka kama Afakallah. Dalilai da suka sa aka kama Afakallah. Kamar yadda aka ce Afakallah yayi wata khutuba a baya, bi ma'ana lokacin kafin a gama kes ɗin ƙaura, Afakallah ya zo yayi wasu khutubobi. To tana ɗaya daga cikin dalilan da yasa aka kama shi akan wannan khutubar. Lokacin da aka kai Afakallah da jami'an tsaro suka kama shi, a inda aka tsara, inda aka so misali an kusan ka ce ba su ci mutuncin Afakallah ba, kuma suka ba shi kulawa yadda ya kamata a ce an ba malami, an daraja shi, an mushi wato karrama wanda ya kamata a ce an karrama shi. Aka ce aka ba da belin shi ya dawo don ya zamanto cewa kuma ya ci gaba da zuwa ana masa yana zuwa yana sa hannu dai kafin dai har magana ta kau. Lokacin da Afakallah ya dawo ya zo ya wata hutuba a masallaci, sai kusan ya ci mutuncin ma jami'an tsaron. Ya ci mutuncin jami'an tsaron. Bayan ya ci mutuncin ya faffaɗi maganganu. In kuka tuna, ku je ku duba cikin hutubobin da ya zamanto cewa yayi. A cikin hutubobin da Afakallah ya har da cewa wai a cikin wanda suka zo kama shi ma har da wa'anda ma ba ma Har da wa'inda ma, har da wani ma ba ma ɗan sanda ba ne. Ba ma ɗan sanda ba ne. Ya faɗi maganganu na sarran shi akan mimbari. Kaga menene? Jami'an tsaron nan sun daraja shi, sun girmama shi lokacin da suka kama shi, ba su cutar da shi ba, ba su wulaƙanta shi ba, sun yi mishi mu'amala na menene, na malami. Amma lokacin da ya zamanto cewa kai, lokacin da ya zamanto cewa ya dawo kuma sai ya zamanto cewa sai ya zo ya yi wa'innan maganganu, maganganun da ya zamanto cewa ba su da daɗi. To shi yasa da ya koma na biyun nan, shine da suka riƙe shi, sai ya zamanto cewa har yanzu nan maganar da nake gaya maka ba su sako shi ba. To kaga kenan yanzu me ya jawo shi ya shiga cikin wannan damuwar? Bakin shi. Bakin shi da ya zamanto cewa ba birki a cikin bakin shi, zai iya fitowa ya faɗi maganganu duk inda yake so ya faɗi maganganu, baya duba gefe da gefe, shi wannan bai dame shi ba. Duk abin da zai faɗa, in dai za a zo a jinjina mishi a yi kaza, shi wannan baya kallon wayannan abubuwan da sauransu. Shi yasa ya zo ya yi maganganun shi irin maganganun da yake so, daga ƙarshe kuma suka kama shi. Yanzu kaga daga ƙarshe yana ganin idan bai zo ya rusa tafiyar gabaki ɗaya ba, yana ganin ba za a sako shi ba. Yanzu wannan in ya dawo da wani fuska zai kalli Ahlus sunna? In Afakalla ya dawo daga, ya an sako shi daga prison, daga wani fuska ne zai zo ya kalli Ahlus sunna? Me zaka zo ka faɗa? Wai har yau kai ne zaka buɗe baki ka ce wai kayi kuskure akan Ƙauran Bauchi, kayi kuskure, ka mishi mummunan fahimta, inda kake mishi fahimta ashe ba haka yake ba. Kai zaka zo ka faɗi wannan maganar? Wallahi tallahi jama'a, Afakalla yana da buƙatar a je a binciki ƙwaƙwalwar shi. Kuma wallahi tallahi jama'a, Afakalla da kuke kallo jarrabawa ne ga Dr. Idris. Ka fito ka ce wai ka yi kuskure, Ƙaura mutumin kirki ne, yana zuwa kamar inda ake gayyatar shi je wajen dama. Wa yake inkarin wannan abun? Waye ne yake inkarin wannan abun da ya zamanto cewa kake faɗa? Wa yake inkari? Kana so dai ka rusa wannan duk tafiyar da ake yi, kana so ka rusa ta. Sannan kuma jama'a, cikin kaga maganganun shi da yayi, wallahi tallahi babu wani malami guda ɗaya a cikin malaman Ahlus sunna wanda muke mishi kallon mutumin banza. Wallahi babu wani malami guda ɗaya, sai dai wanda ya bayyana mana rashin kirkin shi, wannan za mu fito mu faɗa. Yanzu cikin maganin Afakalla yana faɗin cewa ya yarda da shugabancin su Bala Lau, ya yarda da shugabancin su waye, ya yarda da yau Afakalla kai ne kake cewa ka yarda da shugabancin waɗannan mutanen? Ka yarda da shugabancin wayannan mutanen? Jama'a, kar ku manta cewa fa kwanan baya fa dalilin da yasa Afakalla aka san shi har ya shahara, ya zamanto cewa aka san Afakalla, lokacin da ya fito ya